Assalamu alaikum, barkamu da dawowa wannan channel mai albarka, Chromatic Explorer, don ci gaba da lesson ɗin da muke yi akan Python. A wancan previous lesson ɗin mun yi magana akan a division, sannan kuma mun yi magana akan remainder, wato floor division da remainder kenan. A wannan bidiyon zai magana akan string da kuma backslash. A taƙaice, abin da ake cewa string, saboda za mu fahimci me string kafin mu je ga shi backslash. Shi string, abin da ake cewa string shine ainihin rubutun da yake cikin a wannan bracket ɗin. Idan aka ce print, misali print bracket, sai quotation mark inda ake sawa, sai ainihin rubutun. To wannan shine ake cewa string. Sannan kuma string, everything in quote is a string. Even a number, it can be a string. Anything can be a string. Da komi zai iya zama string da zarar yana cikin wannan bracket ɗin, kuma sannan an sa mashi wannan quotation mark ɗin akwai ciki, to ya zama string. Shine a taƙaice, kamar da kuka gani gashi nan akan screen ɗin wayata. To shine string wannan. To wannan komi, wannan shine string a taƙaice. To backslash ya sha bamban da ainihin slash wanda muka magana wajen division. Shi na division za ga gaba yayi, slash ɗin sai ya gaba. Shi kuma yayi gaba, wato yayi hannun, ya dawo hannun hagu kenan, kamar da rubutun boko yake tafiya. To amma shi wannan backslash sai ya koma sai ya hannun dama. To wannan shine kamar da kuke gani, gashi nan, shine ake ce ma backslash. To backslash, muna da, we have three types of backslash. We have backslash n, we have backslash t and backslash r. Wannan guda uku gare mu, su ne backslash ƙwara uku. To bari mu ɗauki na farko, backslash n. Gashi nan, backslash n. Menene backslash n? Menene yake yi a cikin Python? Me ma'anar shi? Me aikin shi a cikin Python? Sai zama su ɗauki komai mu ba da aikin shi a taƙaice kenan. To bari mu shiga cikin editor tamu mu ga ainihin backslash n da backslash t and backslash r. Na'am, kamar da kuke gani a cikin ainihin editor tamu, za mu magana akan ainihin backslash. Backslash, kamar kuka gani can na ce muku backslash ga yadda yake. To bari mu buga misali na farko a backslash n print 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 bracket, sai wannan quote ɗin, quotation mark guda biyu ko guda ɗaya, ga su nan mun buɗe su. Sai me? Sai mu ɗauki n ko? To bari mu ɗauki ainihin mu ce 1, let us take it 1, sai mu space, sai mu sa backslash, yayin da backslash yake, gashi nan, backslash n, sai mu sa 2 misali. Na isa, I can even type any number. To sai mu ƙara sa wata backslash n, bari mu sa 3 3. Wannan misalin backslash da kuke gani na backslash n kenan, wato kun ga yana karya ainihin shi, ya rarraba maka layi bayan layi. Duk lokacin da ka yi amfani ka yi dogon layi na rubutu, to da ka sa abin nan backslash n, to alamar zai raba ma shi, ya yi ma kowane layin shi daban kenan, kamar yadda kuke gani.
Na yi 1, sai na backslash, sai na 2, sai na backslash, sai na 3. Ga ya rarraba mu 1, 2, 3. To haka zalika duk lokacin da kake son kai dogon rubutu, a duk inda ka sa backslash, to zai karya line daga nan ya jona ma wani. Shine a taƙaice kenan backslash. To bari mu je ga backslash, min backslash n, bari mu backslash t, mu ga shi me backslash t yake nunawa. Backslash t, bari mu sa t nan gurin, muna yin space, sannan mu ƙara sa wata t ɗin nan gurin. Ba sai mun goge ba saboda just a example, just an example. Okay, gashi nan in kun lura shi backslash n, backslash t a taƙaice, za ku lura abin da yake ba da shine tab, shine ainihin ya bada space, more space, ya bada space da yawa. Gashi nan ya ce 1, 2, amma a bisa layi guda, amma ya bada space sosai. To akwai shi a cikin laptop. In ka diba keyboard ɗin laptop, za ka ga akwai backslash t ɗin nan wadda ana amfani da ita. To amma a Python dai muke magana, za ka ga abin da yake nufi kenan shine ka ya bada space ɗin da ka sa backslash t, ya ba kana nufin ya baka space sosai kenan. To yanzu ya ba mu space, za ku ga gashi nan kamar yake gani, 1, 2, 3 a taƙaice kenan, saboda tutorial ɗin ba mai dan ɓata lokaci a kan shi, kawai dai fahimta ake so a gane me ake nufi. To bari mu ɗauki r, backslash r, so mu ga ita me take nufi. Backslash r dai a taƙaice abin da take nufi shine to escape a ya su escape ɗin misali rubutu, kamar wannan rubutun da muka yi 1, 2, 3, mun sa r na mun sa r, to za ta yi skipping ɗin wannan ɗin, za ta skipping ɗin kai wannan 1, za ta skipping ɗin 2, za ta printing ɗin 3. Shine abin da take nufi dai a taƙaice kenan. Bari mu gani mu run ɗin code ɗin. Yawwa, kamar da kuke gani, gashi nan mun ga yayi skipping ɗin, ya yi skipping ɗin 1, ya yi skipping ɗin 2, ya kai mu ga 3. To wannan kenan abin da backslash r take nufi a taƙaice, ba sai mun dogon turanci ba. Wannan shine tutorial ɗinmu na kusan shidda kenan a wannan channel ɗin mai albarka. In Allah ya yarda, insha Allahu, mun ci za mu yi tutorial kan, za mu fara tutorial kan HTML, za mu fara tutorial kan shi insha Allahu. Wannan muna yi ne akan Python, wato programming language. In wannan ne shigo ka na farko a wannan channel albarka, ka taimaka sai ka yi mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don saboda sanarwa da duk lokacin da muka yi sa a tutorial ɗinmu za ka samu sanarwa, wato an sa sabon abu kenan. Wannan shine ƙarshen wannan a backslash ɗin. Da fatan mun fahimci abin da backslash take nufi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.